وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da majalisin Kawu Iliya. Allah ya ji kansa da rahma. A wannan yammaci na 8 ga watan Jimada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da a 10 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al-aziz, littafin da Abdul Azim Badawi ya rubuta. Mun zo kan muna ƙarshen shiriyar manzon Allah, hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam fil khutba, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin huɗuba. Ma'ana Annabi sallama yana da koyarwarsa da yadda yake yin huɗubarsa. Har muka zo gurin da wannan ba mutumin da ya shiga masallaci ya ce da Annabi sallama cewa wato hanya ta yanke, dukiyoyi sun halaka, kai mana ka roƙa mana Allah ya mana ruwa. Manzon Allah ya yi addu'a, Allah ya kawo ruwa. To daga nan ne sai malam ya ce walam yakun ya'khudhu bi yadihi sayfan wala gaira. Manzo Allah sallama in zai huɗu ba yana kan munbari bai kasance yana riƙe takobi ko wani abu ba kamar sanda. Wa inna ma kana ya'tamidu ala qausin aw asa qabla an yattakhidha al-minbar. An dai samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana riko akan wato icen kwari da kuma ko sanda, yana dogara da su kafin a yi mumbari. Amma bayan an yi mumbari kuma daga nan manzala sallama baya amfani da wannan sanda. Walam yuhfaz anhu ba'da ittikhadhi al-minbari annahu kana yalqahu bi sayfin. Ba a kiyaye ba, ba a ruwaito daga Annabi sallama cewa bayan ya samu mumbari kuma yana riƙe takobi ko san ko goran mashi ake ce masa, ko wannan sandan da ake sa mai sirkin nan baka, yawwa, ko kuma wata sanda. Tunda manzala salama ya samu mumbari to baya wannan. Amma yanzu a gani mamai akan mumbari kuma suna riƙe sanda. Manzala salama ya yi wannan ne kafin ya mumbari. Bayan ya samu mumbari ko manzala salama bai yi wannan ba. Muna ganewa kamar yadda yake a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, haka Ibn Qayyim ya bayani. Khutbatul haja, me yake kira khutbatul haja? Shine muqaddima da ake yi kafin fara khutba. Muna gane nan? Kana sallallahu alaihi wasallam yastaftihu khutabahu wa mawa'idahu wa durusahu bi hadhihi al-khutba allati urifat bismi khutbati al-haja, wa hadha nassuha. Manzala sallama ya kasance yana buɗe khutbarsa ko wa'azinsa ko darasinsa da wannan khutba wacce aka santa da khutbatul haja, sunanta khutbatul haja. Sai malam ya ce ga yadda take. In ka ji an ce khutbatul haja, wannan ake nufi, ma'ana godiya ga Allah da neman gafara da ake gabatarwa kafin shiga huɗuba. To khutbatul haja ita ce: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. To wannan shine sai a ce amma ba'du.
Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wannan shine khutbatul haja da shi manzo Allah yake buɗe hudubobinsa da wa'azuzzukansa da kuma darussansa, sannan sai ya shiga cikin darasi. Abin da yake cewa lalle dukkan yabo da godiya na tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrukan kanmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar ba mai batar da shi, duk wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Kana cewa na shaida babu abin bautata bisa cancanta sai Allah wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Sannan sai a karanta waɗannan ayoyin da suke umarni da takawa guda uku. Ta farko tana cikin suratu Ali Imran: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Aya ta biyu: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ku waɗanda kuka yi, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine ran Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, daga cikin wannan rai din ya halicci matar wannan ran. Muna gane ha? Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga nan ne ta hanyar su aka watsa a bayan ƙasa maza da yawa, mata da yawa. Asali daga Adamu ne da kuma Hawwa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke wato tambaya da shi, kuma ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke shi. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle Allah gare ku mai kiyayewa ne, yana bibiyo ku, ya san duk abin da kuke yi. Aya ta uku tana ci wannan tana cikin suratul Nisa, amma ta uku tana cikin suratul Ahzab: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana magana ta daidai. In kun yi wannan, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti'i Allah wa rasula, duk wanda yawa Allah da'a, yau manzon Allah da'a, faqad faza fawzan azima. Hakika wannan ya rabota rabota mai girma. Suke amma ba'du. To amma bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Mafi gaskiyar zance shine littafin Allah, shine Alqur'ani. Wannan yafi kowanne gaskiyar zance. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mafi alkhairin shiriya shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha. Mafiya sharrin al'amura su ne fararrun al'amura na cikin addini. Wa kullu muhdathatin biɗa, duk abin da yake fararre ne biɗa ne. Wa kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa ko bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma dukkan wato bata a wuta yake. Daga nan sai ka ce fa ya ikhwatal islam wal iman, usikum wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jal. Muna gane ka ci gaba da bayani, amma wannan shine khutbatul haja. In ka ji an yi magana khutbatul haja, to ita ce wannan. Malam ya ce wa man ta'ammala khutaban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa khutaba ashabi, duk wanda ya kula wato yayi ta'ammuli da hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallama da hudubar sahabbansa, ya kalli hudubobin Annabi, ya kalli hudubobin sahabbai, wajadaha kafilatan bi bayanil huda wat tauhid. Za su ga wannan hudubar tana ɗauke cike da bayanin shari'a da ko bayanin tauhidi, wa dhikri sifatin rabbi jalla jalalu, da kuma ambatan sifofin Allah maɗaukaki, wa usulil imanil kulliyati wad da'wati ila Allah. Sannan za ga hudubar tana magana akan usul na imani na gaba ɗaya da kuma kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa dhikri ala'ihi ta'ala allati yuhabbibuhu ila khalqi, allati tuhabbibuhu ila khalqi. Sannan a cikin hudubar za ga tana cike da ambatan ni'imomin Allah da za su sa wato wannan hudubar su sa bawa ya so Ubangiji. Aka tuna ma ni'imomin Ubangiji sai ka ji kana son shi. Muna gane shi yasa yake ta tuna mana a sura ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ni'imomin Allah suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha lagafurur rahim. Wa gurin innal insana ladalumun kaffar. Mun gane wannan? Wa ayyamihi allati tukhawwifuhum min ba'si, da kuma azaba ta Allah Muna ganewa? Ranakun da Allah zai azaba, zai kama mutane, wanda ake tsoratar da bayi wato azabar Allah. A cikin hudubar za ga wannan. Wal amru bi dhikrihi wa shukri. A cikin hudubar annabi da sahabbai za ga akwai umarni da ambaton Allah da gode wa Allah, alladhi yuhabbibuhum ilayhi, irin zikiri da ambaton da zai sa Allah ya soka. Fayadhkuruna min azamati Allah wa sifatihi wa asma'i. Zaga a cikin hudubobin annabi sallama da hudubobin sahabban zaga suna ambaton girman Allah da sifar Allah da sunayen Allah, ma yuhabbibuhu ila khalqi. Waɗannan su ne za su sa wato aji ana san Allah. Saboda me? Saboda girmansa da siffarsa da kuma wato sunayensa. Wa ya'muruna min ta'atihi wa shukrihi wa dhikrihi. Kuma za ga su a cikin huɗubar su suna yin umarni da aiwa Allah da'a, a gode masa, a ambace shi, ma yuhabbibuhum ilayhi, gwargwadon yadda Allah kuma zai so su. Fayansarifu as-sami'una wa qad ahabbuhu wa ahabbahum. Ita huɗuba za ga mutum ya gama jinta ya tafi yana son Allah, shi ma Allah yana son shi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yukthiru an yakhutuba bil qur'ani wa surati Qaf. Manzo Allah in ya tsaye huɗuba, wani sa'in sai huɗuba da ayoyin Alqur'ani, wani sa'in ya da suratu Qaf ya tuna mutane lahira. Muna gane ha? Babu laifi ka samu su ayoyi ko wata sura kai huɗuba da ita. Muna gane ha? In za ka yi huɗuba da wuta da aljanna, sai ka ɗauko suratu Qaf. In kana so ka yi huɗuba don ka nuna mutane yadda za su mu'amalanci juna da ɗabi'a mai kyau da rashin cin zarafin juna, sai ka ce a ɗauko suratul Hujurat. Idan kana so ka mutane wa'azi da surar da take da kissa gajeriya wacce mutane sun saba ma Allah aka halakar da su, sai ka musu da suratul Ankabut da ta fara tun daga walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, tana gamawa Ibrahim idh qala liqaumi ubuduhu wattaqu, tana gamawa ila Madyana akahum Shu'aiba, tana gamawa sai wa Adan wa Thamud wa qad tabayyana lakum min masakinihim, tana gamawa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Ko ba haka ba? Aya ta gaba sai ce fa kullan akhadna bi dhanbi, faminhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man agraqna, ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Sai kai musu wa'azi da waɗannan, ka ce ga yadda aka yi su, kuma in kun saba Allah haka za a yi. Lala mun gane? Qalat Ummu Hisham bintu Haritha ibn Nu'man, mana Ummu Hisham bintu Haritha ibn Uthman Nu'man take cewa ma hafiztu Qaf illa min fiyyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma yakhutubu biha ala al-minbar. Tace wallahi ban haddace suratu Qaf ba sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda jin da nake yi yana huduba da ita akan minbari har na haddace. Da haka ita bata haddace Qaf a ko ina ba sai a zuwa ta ji hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane da ake huduba ko? To wannan shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen huduba. Shi mimbarin huduba ba wajen huce haushi ba ne. Wani yayi ma laifi a cikin sati, to sai ka jira ran Juma'a a hau minbari kuma a zazzage shi a ci mutuncinsa. Muna gane ha? Kana so ka gaya wani bakan magana, to sai ka jira ranar Juma'a ka zaɓo topic ɗin da a'a. Shi mumbari wakilci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda manzo Allah yake huduban nan haka ake so ka yi, ka tunatar da mutane, ka tsoratar da su, ka kwadaitar da su rahmar Ubangiji, ka tuna musu ni'imomin Allah, ka tuna musu girman Allah. Wannan shine huɗuba. Amma mun bari ba gurin cashewa ba ne. Amma a wannan zamanin yanzu ga cewa mutum kawai kana ba shi haushi, to Allah kai mu Juma'a, a nan zai faɗi maganganun sa yadda ya ga dama. Kai da yake yi dan kai ka san dan kai yake yi, amma shi kuma yana cewa ba dan kai yake yi ba. To amma Allah maɗaukin sarki ya san ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Duk abin da kake ƙoƙarin ka ɓoye, to Allah ya san da shi. Muna gane? Allah shi da mu. Wujubul insati wa hurmatul kalami athna al khutbah. Wajabcin yin shiru in ana huɗuba, wajibi ne kai shiru. Sannan kuma da haramcin yin magana a lokacin da ake yin huɗuba. Da hakan ana yin huɗuba shiru ake, ba a magana. Dala mun gane? Ba a magana. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga Abu Huraira: idza qulta li sahibika yawm al-jum'ati ansid wal Imamu yakhutubu faqad laghawt. Idan kace da na kusa da kai yi shiru a lokacin da liman yake huɗu ba, sai ga wani yana surutu, to kai din da kace mai yi shiru a dai lokacin da liman yana huɗu ba, to kai lagau. Lagau ce ya sashiyar maganar da ba ta da amfani. Wasu ma suka ce al-kalamul batil, zancen da yake wato ƙarya ne, ba daidai ba ne. To shi kai ka san kai zancen da yake ƙarya ko ba daidai ba, ga zunubi zai biyo baya. Ba shi da yake surutun ba, dama shi wannan condemn. Kai ɗin da kace mai yi shiru, wasu ma suna ganin baka da juma'a, amma dai alal kalli kayi abin da ba daidai ba ne da zai sa a rage ma ladan sallar juma'a ka, kamar yadda wannan hadisin na Bukhari da Muslim ne da Ibn Majah. Da haka in ana huɗu ba a magana, shiru zaka. Ko ka ji wani nan ma magana, kar ka ce ana huɗu ba, ka yi banza da shi. In yama yama yama, da ƙarshe zai yi shiru. Amma kar ka ce mai yi shiru. In ka ce mai shiru, to kayi lagau. Da mun gano nan. To ga wata gaba: bimada tudrakul jumu'a? Me zaka samu a cikin jam'in juma'a ya zama ka samu sallar juma'a? Saboda in baka samu sallar juma'a ba, zance mafi inganci raka'a huɗu zaka yi. Malam ya ce salatul juma'ati rak'atani fi jama'a. Sallar juma'a raka'a biyu ce a jami'i, a masallacin da ake yin juma'a. Faman takallafa anil jama'a, duk wanda bai iya zuwa masallacin juma'a ba, ya sallah a cikin jama'a, mimman la tajibu alaihi aljuma'a aw kana ma'duran, sallar dhuhra arba'a raka'at. Baka samu dama ka je sallar juma'a ba, ka yi ta a cikin jama'a, la'alla juma'a bata zama wajibi akan ka ba. Ai mun faɗo ɗansu mutane guda biyar ko satin da ya wuce, mun faɗi mutane guda biyar da cewa ba sallar juma'a kansu. Akwai matafiyi, akwai mara lafiya, akwai mace, akwai bawa, waye da yawa, ƙaramin yaro. To waɗannan ba sallar juma'a kansu, amma za su sallar ranar juma'a ba su je masallaci ba, me za su raka huɗu in dai ba su je masallaci ba. Muna ganewa? Ko kuma a'a, mutum yana da uzuri, to za ku sallaci azhar ne. Wa'annan mutanen guda biyar da muka lissafa, ko kuma wanda yake da uzuri, kaga ba su je masallaci ba, in sun tashi raka'a nawa za su yi? Raka'a huɗu, domin azhar ce akan su, ba juma'a ba. Lala mun gane? Ko kuma ta ma wajaba a kanka, amma baka iya samu ka je masallacin ba, ko kuma ka je an yi sallama, ko ka je baka samu ruku'un raka'a ƙarshe ba, in ka tashi sallah raka'a nawa zaka yi? Hudu zaka yi, dan azhar ce a kanka. Lala mun gane wannan? Wa man adraka raka'atan ma li imami faqad adraka al-jum'a. Duk wanda ya samu raka'a ɗaya tare da limami, to ya samu juma'a. Da haka in ya tashi nawa zai ciko? Daya. Kuma ana samun raka'a ne ta hanyar samun ruku'u na raka'a ƙarshe. Misali sallar juma'a, kawai sai liman ya zama a wannan sallar juma'a, liman sai ya zama ya samu, sai ya yi ruku'u, sai ka zo kai kabbara ka samu ruku'u. Ka samu wannan raka'a ko baka samu ba? Ka samu. Da haka ka tashi raka'a nawa zaka ciko? Daya. Amma in ka samu duk abin da ka samu ƙasa da ruku'u kuma, kila ya dago, kila ya tafi sujuda, to azhar ce a kanka. Mun gano nan? An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala: man adraka raka'atan min salati al-jum'ah faqad adraka as-salah. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallar juma'a, to wannan ya riski sallar juma'a, ya riska. Kamar yadda hadisi na cikin Ibn Majah, Albani inganta shi a cikin littafin Irwa'ul Ghalil. As-salatu qabla al-jum'ati wa ba'daha. Yin sallah ba kafin sallar juma'a da kuma bayanta. Shin akwai wata nafila da aka ajiye cewa za a yi ta kafin sallar juma'a? Shin akwai wata nafila da aka ce za a yi ta bayan juma'a? Shine abin da za mu koya a nan. Shi yasa ka mai adireshi da cewa sallah kafin juma'a da bayan juma'a. Kamar a ce ma nafila kafin sallar juma'a da ko bayan juma'a, ina batun mun gane.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama qal. An karbo daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man igtasala yawmal juma'a, duk wanda ya wanka a ranar juma'a, kai wankan juma'a, bayan kai wankan juma'a kai kwalliyarka, thumma atal juma'a, sannan ya zo masallacin juma'a, fa salla ma qaddara la, sai yayi sallah gwargwadon yadda Allah ya bashi iko. Muna gane, ya zo masallaci da wuri, yayi wanka, yayi alwala, kawai ya zo ya sallah gwargwadon yadda Allah ya bashi iko. Raka'a biyu ne, huɗu ne, shida ne, takwas ne, 10 ne. Da mun gane? Ma qaddara la, gwargwadon yadda aka kadarta masa. Thumma ansata hatta yafruga min khutbati, sannan ya shiru har sai da liman ya gama hudubarsa. Thumma yusalli ma'a, sannan kuma ya sallar juma'an nan tare da liman. Gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra wa fadlu thalathati ayyam. An yafe mai zanubin da ke tsakanin wannan juma'ar da wata juma'a mai zuwa, kai har da ƙarin kwana 3. Muna gane, har da ƙarin kwana 3. Duk da malamai na cewa ana nufin ƙananan laifuka, amma su manyan laifuka sai ka tuba ka bar su, saboda faɗin Allah ta'ala: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In kuka nisanci munanan ayyukanku, manya-manyan laifukanku, alkaba'ir, in dai kun nisance su, to mu kuma nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan, wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sai aka ce to nan ƙananan zanubai ake nufi. In dai kai wanka, kai kwalliya, ka tafi masallaci, ka je kai sallar nafila gwargwadon yadda Allah ya kaddara ma, kai shiru ana huɗuba har sai da aka gama huɗubar, sannan kai sallah tare da liman, to gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, duk abin da ke tsakanin juma'ar da kai haka da juma'a ta baya, to an yafe mashi. Misali yanzu a ce kayi haka a wannan juma'ar da ta wuce, to duk abin da zaka yi zuwa juma'a mai zuwa, to an yafe ma. Dala mun gane? Wa fadlu thalathati ayyam, kai hadda ma ƙarin kwanaki guda 3. Kwana nawa kenan? 10. Wannan shi nuna ma cewa yadda Allah yake mutane tanadi dan su shiga aljanna. Amma matsalar wasu dage sai sun shiga. Wani dagewa zai kawai sai ya shiga wuta ba? Amma Allah ya buɗe hanyoyin da za a shiga aljanna. Ai tun za gane Allah so yake duk wani musulmi ya shiga aljanna. In kai niyyar yin aiki mai kyau sai ba kai ba, za a rubuta ma cikakken ladan wannan aikin guda ɗaya. In kai za a rubuta ma cikakken ladan wannan aikin 10 har zuwa ninki 700 har zuwa ba iyaka. Amma in kai niyyar aikin mummuna, mummuna aiki kai ne mara kyau sai ba kai ba, to za a rubuta ma zunubi, za a rubuta ma lada cikakke. Kai ne za ka yi zunubi sai ba kai ba, to lada cikakke za a rubuta ma. Amma in ka aikata zunubin fa, kaga in kiyasi za a yi da wancan, sai a ce za a baka sau 10 har zuwa ninki 700 har zuwa ba iyaka. Amma ina nan zunubin kawai za a rubuta shi ma ba cikakke ba. Na gane cewa Allah so yake a shiga aljanna. Amma tare da duk wannan fa, wani sai ya shiga wuta. Wani dagiya zai shiga wuta. Allah sa ba za mu shiga ba. Malam ya ce faman jaa qabla aljum'ati falyusalli ma sha'a min ghairi hasrin. Duk wanda ya zo masallaci da wuri kafin juma'a, to sai ya ta sallarsa gwargwadon yadda ya zo ba tare da iyakancewa ba, hatta ya khruja Imamu, har sai limami ya fito. Amma ma yu'rafu al-yawma bi sunnati al-jum'ati al-qabliyyati fa mimma la asla la. Amma wani ya zo ya ce ma akwai wata nafila da ake yi, sunanta nafila kafin sallar juma'a, to wannan babu shi a musulunci, bai da asali. Abinda malai yake so ka fahimta yanzu, misali sallar asuba, ai akwai sallar nafilar da ake kafin sallar asuba, ya ce raka'atul fajr. Misali azhar ana yin huɗu ko biyu kafin ta, ana yin biyu bayan ta. La'asar ba rawatib a kanta, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ce Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Aka ce waye? Ce wanda yake sallah raka'a huɗu kafin la'asar.
To magariba ma akwai, tana da sunna qabliya, a ba'diya afwan. Bayan an gama magariba ana yin raka'a biyu. Bayan an gama isha'i ana yin raka'a biyu. To yanzu juma'a tana da wannan? Ba ta da shi. Ba za a ce wannan sunnar juma'a ba ce. Ko hadisin da wani mutum ya shigo masallaci, manzal sallama ce mai kayi raka'a biyu, ya ce bai ce kai raka'a biyu tahiyatul masjid. Saboda tahiyatul masjid duk lokacin da ka zo masallaci sai ka yi ta. Dan haka idan ka zo masallaci da wuri kafin zuwan limami zaka iya nafilfilinka. Mana nafilfiloli ne da shari'a ta baka dama kai a lokacin, amma ba su da alaka da sallar juma'a ka. Shi yasa ba su da iyaka, zaka iya biyu, zaka iya huɗu, zaka iya shida, zaka iya takwas, zaka iya 10, gwargwadon yadda ka zo masallaci da wuri. To a nan za mu fahimci cewa ba wata nafila da ake danganta ta zuwa ga juma'a ce kafin juma'a ake yin ta tana da alaka da juma'a, wannan babu. Shi ne abin da malai yake nufi. Amma ma yu'rafu al-yawma, abin da aka sani yau bi sunnatil juma'a, na cewa wannan sunnar juma'a ce al-qabliya kafin sallar juma'a, fa mimma la asla la, wannan bai da asali cikin addini. Fa inna min al-ma'lumi, abne sananne, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha faraga Bilal min al-adani akhadha bil khutbah. Shi abu ne sananne, Bilal yana yin kiran sallah, manzo Allah huɗu ba yake fara, baya yin nafila. Da a ce ku akwai nafila da take da alaka da juma'a kafin juma'a, kaga da manzo Allah sai yayi sannan ya hu munbari. Da Allah mun gano nan. Walam yakun ahadun yarka'u rak'atayn albatta, kuma ba wani wanda yake wato yake yin wannan rako'i kwata-kwata. Walam yakun illa adhanun wahida, sannan ba wani abu da ake sai kiran sallah ƙwaya ɗaya. Fa matakanu yusalluna sunna, to yaushe suke yin wannan nafilar? Ba lokaci, tunda kiran sallah kawai sai mai sai khutba. Dala mun gano wannan. Wa amma ba'daha fa in sha'a salla arba'an aw ithnatayn, amma bayan sallar juma'a to akwai nafila. In ka so za ka yi raka'a huɗu, in ka so za ka yi raka'a na biyu. To ya ake yi? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukumul juma'a, idan ɗayan ku zai yi sallar juma'a, idan ɗayan ku yayi sallar juma'a, an yi juma'a an gama, falyusalli ba'daha arba'an, sai ya raka'a huɗu a bayanta. Ka tashi a masallaci zaka yi sallah bayan sallar juma'a, to kai raka'a huɗu. Dala mun gane wannan hadisin yana cikin Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Muna gane ha? Wa an Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yusalli ba'da al-jum'a. Abdullahi dan Umar ya rawaito cewa lalle Annabi sallama baya yin sallar nafila bayan juma'a hatta yansarifa, har sai ya gama sallar juma'a, fa yusalli rak'atayn fi baitihi, sai ya sallar raka'a biyu a gidansa. Da haka in a masallaci zaka yi raka'a huɗu, in a gida zaka je kai kuma zaka yi raka'a na biyu. Don ka kifa ba laifi, amma baka samu lada ba. Da haka ake fahimtar addini. Mun gano nan? Da haka ake gane addini, ba gane addini da hayaniya, sai da karatu. Adabu yawmil juma'a, ladubbar ranar juma'a, abin da ake so kai ranar juma'a. Malam ya ce yustahabbu li kulli man arada shuhudal juma'a, an so ga duk wanda yake son ya halarci sallar juma'a, an ya'mala bima fi hadhihi al ahadith, ya aiki da abubuwan da suke cikin wannan hadisai din. Inda kana so ka je masallacin juma'a kai sallah, to ga wasu ladubba a cikin hadisai, to ka aikata su. An Salman al-Farisi qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda, ya ce la yaktasilu rajulun yawm al-jum'ati wa yatatahhar mastata'a min at-tuhri. Ba da za a yi wani mutum a ranar juma'a yayi wankan juma'a. An gane? Shine abu na farko, wankan juma'a. Wa yatatahhar, yayi tsarki, mastata'a min at-tuhri, gwargwadon yin tsarki.
Bayan ya gama wanka yayi tsarki, wa yaddahinu min duhunihi, sannan ya shafa mai daga cikin kalan mansa. Irin wanda Allah ya hore ma, wani basilin Allah ya hore ma, wani mai gurguwa. Dala baka wani koko bota, wani Nivea, wani Dove. Ga su nan dai kala kala. Da yin fi zo sa'atin min sa'ati. In baka da ƙarfi sosai, kana zuwa kan gada gaya za ga wani basilin bai fi irin 70 70, 80 80 bai ka sai kai gida da shi. In kana da hali kuma ka sai mai gurgu ya kai ɗan 1,000 da wani abu. Ko ka sai koko bota, shi ma zai haura dubu ko? Yawa, in kuma irin su Nivea ne, su fiyo wannan yamma sunan su Nivea da Dove, kila za su kai 5,000 ko 4,000 ko wani abu makamancin haka. Akwai na 10,000, akwai na 20,000. Don da za ka iya siya, ka siya amarya, ya halatta. In ba ka da kuɗi kuma kwata-kwata, sai ka je ka su mata man kaɗanya, man kanya kaɗanya, man kaɗanya da kuma gelo. Eh, duk wanda ya matso kusa da kai zai ji ƙanshi. Muna gane ha? To kaga a nan abin da ake koya mana, akwai wanka, akwai tsarki, akwai shafa mai, akwai kuma shafa turare, su ne da dubban. Thumma yakhruju fala yufarriqu bayna ithnayn, sannan ya fito ya zo masallaci bai raba tsakanin mutane guda biyu ba. Wato zuciyarka babu cuta a ciki, babu datti, haka ake so ka tsaftace jikinka da tufafinka. Addinin Musulunci baya promoting duk wani abu kazanta. Shi sa Musulunci umarni da yanke farce, da aske, da cire gashin hammata, da aske gashin gaba. Duka waɗannan ba da na kanka da farcenka ba a san ya wuce kwana 40 ba kai ba, amma an fi so kai ƙasa da 40. Muna gane? Ɗan sati ɗaya, sati 2, sati 3, ka ringa bibiyar nan gurin. Shi sa za ga da yawa aure ƙazanta tana kashe shi, ko ƙazantar namiji ko ƙazantar mace. Wani namijin ba saboda tsabagen rashin kirki yana kan gado yana yin kaki zai tofa a cikin bango. Sai dai ka je ka ga bangon su ya damalmale. Wani haka yake. Wani kuma saboda tsabagen kirki ya shiga wani ɗaki ya ki flushing, wai za ta zo ta yi. Kaga wannan ai cin zali ne. Ai bai kamata wani ya bawa wani dattin wani ba. Baya aske gashin hammata, baya aske gashin gaba. Wani namijin fa in ya sa underwear nan ta ƙasa sai ya kwana 3 ya sa ya cire ya sa. To wani kayan jikinsa ma da yake fita da sai ya kwana 3 yana fita da shi. Ya sa jiya, ya sa ya goma da shi zai je kasuwa. Ko na kasuwan yana muku wari, ita uwar gida yana mata wari, duk inda ya je an tsane shi bai sani ba. Lala mun gane? Shi sa addinin Musulunci addini ne na tsafta. Shi sa Allah ce qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Allah ce wawa ya ce an haramta kayan ado ne da Allah ya fitar dan bayinsa? Wa ya ce kuma Allah ya haramta daɗaɗan abubuwa na arziki na ci? Sai Allah ya ce waɗannan fa na mumine ne a gidan duniya, da riga mai kyau da tsafta, da abinci mai kyau da tsafta na mumini ne. In ka ga mumini bai yi wannan ba, talauci ne ya same shi. Shi sa Qur'ani bai taɓa cewa ka ci abinci mara kyau ba. Duk inda Qur'ani zai ce ka ci abinci sai ya ce ka ci mai kyau. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ku ji daga daɗaɗa na halali. Hatta Ashabul Kahfi da suka farka bayan sun yi wajen shekara 300 da wani abu suna bacci, suka ɗauko kuɗinsu na daɗin nan suka ce aje a siyo musu abinci. Mai suka ce? Falyanzur ayyuha azka ta'ama. Ku je ga wacce ce abincin ta yafi tsarki, yafi daɗi. To haka Musulunci yake, yana koyar da tsafta. An gane? Shi sa wani sahabi an yi magana akan girman kai, ya ce ya ma'aikin Allah, muna son mu sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau, mai macin da rasi. Ya ce wannan mai daga cikin girman kai? Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce wannan ai tsafta ce da ado. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Shi sa dole in dai musuluncin gaskiya kake, za ka yi tsafta. Amma ga mutum kullum ya sa jallabiya, ya sa hula, ta baka ji hadisi, ai akwai matsala.
In baka da shi shikenan, amma in kana da shi kai ado. Ka san mata a cikin gida, mace ba ta son mijinta ya ringa raunan na shiga, saboda ba ta so ya fito waje a rena shi. Mace ba ta so a rena mata miji. Amma wani kullum kayan da zai sama, kayan da za a zagi matarsa yake sa. Allah ya tsare mu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: man iktasala yawm al-jum'ati wa labisa min ahsani thiyabi. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda yayi wanka ranar Juma'a, bayan ya gama wankan nan, wa labisa min ahsani thiyabi, da ya tashi sa tufafi sai sa tufafi mafi kyau a cikin tufafinsa, mana yi kwalliya, ya sa tufafin da fi kyau. Wa massa min tibin in kana inda, sannan ya shafa turare in har yana da shi, inji Annabi sallama. Thumma atal juma'a, sannan ya zo masallacin Juma'a, falam ya takhatta a'naqan nas, bai tsallake wuyayen mutane ba. Ya zo alatti ya tsaya inda ya samu, ba sai ya tsallako nan ya tsallako nan ba, to bai yi wannan ba. Thumma sallama kataba Allahu lahu, kuma sannan ya sallar nafila gwargwadon yadda Allah ya rubuta masa. Thumma ansata, sannan ya shiru, idan kharaja Imamu, idan limamu sai ya fito, hatta yafruga min salati, har sai da liman ya gama sallah. In dai wannan kanat kaffaratan lima bainaha wa bainal juma'ati allati qablaha, wace ya zama kaffara ne tsakanin wannan juma'ar da juma'ar da ta zo kafin wannan, to kaffara ne. Lala mun gane? Wannan hadisi hadisi ne da ke cikin Sunan Abi Dawud. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan ranar Juma'a ta zo, kana ala kulli babin min abwabil masjidi mala'ikatun, to zai kasance a bakin kowace ƙofa daga cikin ƙofar masallaci to akwai mala'ika. Misali a ce nan masallacin Juma'a ne, to wannan ƙofar akwai mala'ika, wannan ma akwai mala'ika. In akwai wata ƙofa a nan ma akwai mala'ika. Duk iya ƙofar masallacin za a je mala'ika. Yaktubuna nasa ala qadri manazilihim, suna rubuta sunayen mutane gwargwadon matsayinsu. Me yake nufi da gwargwadon matsayi? Gwargwadon wanda ya riga zuwa. Da haka wanda ya riga, wato a nan gurin ana gane matsayi ne da wanda ya riga zuwa. Al-awwal fal awwal, za a fara da na ɗaya da na farko farko. Fa idza jalasa al-imamu, amma in har liman ya zo ya hau kan kujera ya zauna, za a yi kiran sallah ya tashi ya huɗu ba, dawa sufa wa ja'u yastami'una dhikra, sai a rufe waɗannan takardun a nan naɗe su, su ma mala'ikun sai su dawo su ci gaba da sauraron huɗu ba. Da wanda ya zo daga nan kuma ba sunansa, amma dai zai iya samun lada. Amma wannan na farko ne, wasabiquna al-awwaluna kenan. Muna gane ha? Wa mathalul muhajjir, misalin wanda yake zuwa sallar Juma'a a lokaci na farko, ma'ana wanda yake riga kowa zuwa, ka mathalil ladhi yuhdi badana. Muna gane, kamar wanda ya bayar da raƙumi ne, ba da sadaka, ka ba da hadiyar raƙumi, kai ba da sadakar raƙumi ladanka. Thumma kalladhi yuhdi al-baqara, sannan kuma na bayan sa wani zo kamar wanda ya bayar da mai saniya. Thumma kalladhi yuhdi al-kabsh, na bayansa kuma kamar ya ba da rago. Thumma kalladhi yuhdi dajaja, na bayansa kuma kamar ladansa kamar ya bayar da kaza. Thumma kalladhi yuhdi al-bayda, daga nan kuma sai wanda kamar kwai ya bayar. Shine gwargwadon ladan da mutum zai samu, kamar da yake cikin Muslim da kuma Sunan Ibn Majah. In ka ce muhajjir, ai al-mubakkir, mai zuwa da wuri. Al-muhajjir, al-mubakkir. Mun gane nan? To waɗannan su ne adab. Iya daga cikin laduban ashe zuwa da wuri, yin wanka, sa tufafi mai kyau, turare mai, da duk wani abu da ya zama tsafta ne. Baka taɓa tunanin meye hikimar da ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala, manzo Allah ya haramta mutum ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa ko duk dai wani abu da yake da wari kuma ya shigo cikin masallaci cikin jam'i ba? Manzo Allah ya faɗa ce ai mala'iku suna cutuwa da abin da mutane suke cutuwa. Saboda musulunci baya so ka bai nawa da mutane abubuwa marasa kyau. Amma yanzu saboda tsabagen rashin tsafta mu, in zaka zo kai ban daki a nan gurin, nan ga na fitsari, nan ga na bahaya. Wani ba zai yi bahayar a na bahayan ba, a na fitsarin zai je yi.
Saboda tsabagen ƙidahumanci. To mutanen da za ka samu mutum magidanci babba ya tsaya a bakin kwata yana fitsari, wannan rashin dattijantaka ne, rashin wayewa ne, ƙauyanci ne. Daga ka zo bakin kwata, ba abin da ke da daraja a cikinka irin al'aurarka, ka zo ka yage ta a titi. Tsakani da Allah, magabata fa akwai wanda suke cewa al'aklu wa shurbu indana aura. Cin abinci da sha mu a gurin mu al'aura ne. In kaga cin mu ko ka shan mutu, kamar kaga al'aura ne. Ci da sha. Kuma haka magabata suka zauna, haka suka magabata suka zauna a rayuwa. Shi sa za ga hatta da ai aure ya fi karko saboda akwai kunya. Hatta sirkan da ai sun fi kunya, sun fi kirki. Yanzu wata sai ta zagan ma'uwa. A yi matan da suke cewa wai sunan uwar miji fa wai ulsa uzura ma za ta yi. Da haka wani sa'in ma an ka je neman aure sai a ce yana da mahaifiya, ce babu, a ce alhamdulillah. Da mun so mu aure wato wanda bai da uwa ne, ita babu matar sai ta zama babu shi, ta ringa bai shawara. Amma mutanen da ba haka suke ba. Wata kakanmu tana gaya mana, ta ce tun da take sun zauna gida ɗaya da mahaifiyarmu, amma ko ruwa ba ta sha a gabanta ba. A matsayin ta na sadaka ta ɗauki ruwa ta sha a gabanta ba ta taɓa yi ba. Yanzu sirikar da bata iya shan ruwa a gabanta ba sai ce ta baki da ke ko ta zage ki, ba zai yiwu ba. Amma duk mun ajiye wannan values ɗin, mu mun waye, mu 'yan boko ne. Da Allah mun gane? Mun waye. Ita da ma wayewa ba abin da ke sai rashin kunya. Yanzu ba zamanin wayewa ake ba, ka shiga TikTok ka ga wayewar. Ka ga budurwa ta ɗame gabanta, ta ɗame baya, ta zo tana rawa. Wai kowa ya gani, arha banza. Ya mana wayewar ta sa mutane sun zama kamar dabbobi. Ai ba mutumin da yake bayyanar da al'aurarsa a fili sai dabba. Da haka duk yarinyar ta shiga TikTok tana rawa da kwankwaso ko da ƙirji ko da wani abu, ba ta da bambanci da akuya ko da tinkiya. Domin wannan shine darajar ta na ya mace, amma ta fitar da shi a fili. Duk wani abu mai tsada a duniya ɓoye shi ake. Ko me? Duk wani abu mai daraja ɓoye shi ake. Ina kuɗin ka yake yanzu? Ka fito da su? Saboda kuɗi suna daraja, kana da su a banki, kana da su a aljihu, amma ko mata ka ba ka bari ta gane nawa ba ne, sai yan kaɗan. Kaɗan ne daga cikin maza suke barin matansu su gane nawa ne, saboda kuɗi suna daraja. Gangar jikinka da tana daraja, ba za ka yadda ka fito waje ba tare da riga da wando a jikinka ba. Na mun gane? To shi sa jikin mace yana da kima, yana da daraja, sai Allah ya ce su lulluɓe. Shi sa duk 'yar annabi ko matar annabi ko mumina ba ta fitar da jikinta a fili wani ya gani, balle ma har ta ɗame jikinta ta shiga cikin social media tana rawa ana gani. Dan Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafurar rahim. Allah ce su lulluɓe jikinsu. Shi yasa zaka wannan yaran masu da'awar wayewa, za ga yanzu abin da yafi yawa a social media update. Akwai update. In ka ji an ce akwai update, to an ɗauko bidiyon wata tsirara kenan. Za a sa shi a media, sai a ce update ɗin wancan ne, update ɗin wance. Tun ana yin na maza haka, an mata haka da ana yin na maza. Saboda me? Haɗuwa ce ta iskanci, ta rashin mutunci. Shi sa kowa so yake ga bayan kowa. Daga an samu amincin da za a iya ɗauko wani, akwai wacce aka ɗauko ta a banɗaki fa, tana banɗaki aka sai ta kyamara ta wani guri, ko aka ɗebo ta daga saman ta ƙasa, kawai aka zo aka sa ta a social media ana ganin an burge. To wanda ya wannan, wallahi da ya san girman zunubinsa a gurin Allah da ba zai ba. Ka ringa yaɗa tsaraicin wani akan titi kawai don ba kwa shiri. Kai ma haramun ne ka kalla, balle kuma ka ba wani ya kalla, akwai tsinuwa a kai. Kai ma ɗin. Amma saboda babu tarbiyya muna ganin mun waye. Iyaye sun fi, yara sun fi ƙarfin iyayensu. Duk irin wannan yaran wallahi sun fi ƙarfin iyayensu.
Dan ba uban da zai da ɗansa ya zama haka. Allah ya tsare mu. Ma yustahabbu min al-adhkari wal adiyati yawm al-jum'ah, abin da aka so kai na zikiri da addu'o'i a ranar juma'a. Na ɗaya, al-iktharu min as-salati was-salami ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wato yawaita salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar juma'a ana son ka dage da wannan. An Aus ibn Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Aus dan Aus. Muna gane ha? Da dan da uban sunan su ɗaya. Muna gane ha? Ni ma ina da wani yaro sunansa Ishaq. Da haka Ishaq Ishaq. قال ya ce manzala sai sama ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a, lallai na daga cikin mafi girman ranakun ku ita ce ranar juma'a, ta fi kowace rana girma. Fihi khuliqa Adam, ran juma'a aka halicci annabi Adam. Wa fihi qubid, rana aka karɓi ransa. Wa fihi nafqa, rana za a busa ƙaho. Wa fihi saqa, a ranar waɗansu za su ma fasa'ika man fi samawati wa man fil ard. To ranar ne. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, manzala ce ku yawaita yi min salati a cikin wannan yini. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin salatin ku za a bujiran mun da shi a wannan rana. Qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, wa kaifa tu'radu alayka salatuna, ta yaya za a bujiran ma da salatin mu, wa qad aramta, alhali ka riga ka rididdige a cikin ƙasa. Sun ɗauka annabi ya ɗauka annabi irin shi ne. Muna gane bayan ka rididdige, kashin ka ya rididdige, ya cakuɗe da ƙasa. Mai manzala ya ce faƙala inna Allah azza wa jalla qad harrama ala al-ard an ta'kula ajsad al-anbiya. Yace lalle Allah ta'ala ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabi, ƙasa ba ta ci jikin annabi ba. Kaga wannan ma ɗaya ne daga cikin bambancin ka da annabi. Kai muna saka aka bari yau, bayan wata ɗaya muka koma, to ƙasa ta cinye ka, ka rididdige kawai a cikin ta. Shi yasa za kafirai ma suna tambaya, a idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun, qulna am wa antum dakhirun. Yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, muka zama ƙashi, muka zama ƙasin ma ya zama ƙasa, kuma sai a tashe mu. To mu za a tashe mu, iyayenmu da suka riga mu tashi su kuma ya lamarin sa yake? Allah ya ce haka ne, duk za a tashe ku duka. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Amma annabawa an haramta wa ƙasa ta ci daga me? Daga jikinsu. Abu na biyu da ake so kai ranar juma'a shine qira'atu suratul kahfi, ka karanta suratul kahfi a ranar juma'a. Muna gane ha? An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala man qara'a suratul kahfi fi yawm al-jum'a adaa Allahu min an-nuri ma bayna al-jum'atayn, adaa lahu min an-nuri ma bayna al-jum'atayn. Daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratul kahfi ranar juma'a, Allah zai haskaka masa haske tsakanin juma'a guda biyu, zai rinka gani da haske. Wasu malamai sun inganta wannan hadisi, wasu kuma sun da'afa shi, amma dai ana karanta suratul Kahfi a ranar juma'a. Abu na uku da ake so kai ranar juma'a, al-iktharu min ad-du'a raja an yusadifa sa'at al-ijaba. Manzo Allah ce ranar juma'a akwai wata sa'a, matuƙar bawa yana roƙon wannan sa'ar, to Allah zai amsa masa. To shine aka ce ana so ka dage da addu'a a ranar juma'a don ka dace da wannan sa'ar. Wasu sun ce bayan la'asar, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, kai dai ka dage da addu'a. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, an rawaito daga Jabir dan Abdullahi, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul juma'ati 12 sa'a, ranar juma'a tana da awoyi 12. La yujadu fiha abdun muslimun yas'alu Allah shay'an, ba za a samu bawa a wannan ranar musulmi yana roƙon Allah wani abu illa atahu iyyahu, face Allah ya bashi wannan abu. In dai ka dace da wannan sa'ar, to za a baka. Faltamisuha akhir sa'atin ba'da salati al-asr, Ƙarshe bayan sallar la'asar. Roƙi mota a bashi, ya roƙi gida a bashi, ya roƙi aure a bashi, ya roƙi kuɗi a bashi, ya roƙi lafiya a bashi. Kaga abin da ya roƙa shi aka bashi. Na biyu kuma, a'a, Allah ba zai baka abin da ka roƙa ba, amma wani bala'i yayo kanka. Muna gane? Wani bala'i yayo kanka. Wannan addu'ar da kai, sai Allah ba zai baka abin da ka roƙa na gida ko mota ko wani abu ba, amma sai tunkuɗe ma wancan bala'in. Ya amsa ma addu'a ko bai amsa ba? To hanya ta uku shine ka roƙi Allah gida a duniya, sai ya ki baka, ya karɓa amma ya ki baka a duniya, sai ya ajiye ma na aljanna. Ko kuma a'a, ka roƙi Allah kuɗi, sai Allah ya baka aljanna. Ka roƙi Allah gida, to ka cancanci shiga wuta, amma sai Allah ya karɓa kuma sai ya canja ma daga gidan wuta mai daga gidan aljanna. Ba yadda za ka yi addu'a Allah bai amsa ba. Shi yasa wani ce la tas'alanna bani bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Wai ka daina roƙon ɗan adam buƙata, ka daina, ka ringa roƙon wanda ƙofarsa ba ta rufewa. Shi Allah fushi yake in baka roƙonsa, shi kuma bawa fushi yake in kana roƙonsa. Shi sa wata rana wani bawan Allah da ya tashi kawai wani ya takura mai da maula, kawai sai ya sa mai ringiton, shine kar ka ɗauka ɗan maula ne. Sai dai shiga sallah kawai wannan ɗan maulan ya kwaɗa mai kira, kawai waya ta fara, kar ka ɗauka ɗan maula ne. To ɗan adam kenan baya so a roƙe shi. Ko kai yanzu in mutum ya takura ma, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo, kai in kiran ka yake kafin ya zo, ina jin a na huɗu in ya kira ka ba ka ɗaga ba. Ai ya uzura ma, yau ya zo, ya zo, ɗan adam baya jure wannan. Shi yasa in kana so ka zauna da mutane lafiya, to ba ruwanka da abin hannunsu, ka dage ka nema. Shi yasa zaga wanda bai roƙo to bai da lalaci, amma duk mai roƙo kuma malalaci ne. Kuma matsalar roƙo shine in baka cancance shi ba, kamar yadda hadisin Bukhari ya magana, alamar mutum maroƙi ne a ranar alkiyama ya tashi fuskarsa ba nama. Duk lokacin da ka roƙa an yabce ma nama, an yabce ma nama, an yabce ma nama. Addinin musulunci so yake a dogara da kai. Da Allah mun gane? Addinin musulunci so yake ka zama mai dogaro da kai, ka zama kana sana'a. Rashin wannan dogaro da kan duk shi ya jawo yaran mu suka lalace. Ka ga yara yanzu ba su da aiki daga shaye-shaye sai su tara mutane su ƙwace musu waya su kashe su. Yanzu kwana da kwanaki a cikin gari sai rigimar daba ake, sai kashe yara ake yi. Kuma shugabanni suna kallo. Abin da ya sa shugabanni ba za su hana wannan al'amarin ba, saboda su suke amfani da wannan yaran 'yan daba. In ban da tsabagen cin amana, ka ɗauki ɗanka ka kai shi America, ka kai shi Ingila, ka kai shi Malaysia, ka kai shi ina ne ya karatu. Amma ɗan talakawa kuma ka zo ka ba shi ƙwaya, ka ba shi makami, wai ka ce wai shi ne sojanka. To wannan irin cin amana ne. Ce malam bari in gaya ma. Ya ce akwai mutanen da a ranar Juma'a su ne sahun farko, amma dilolin ƙwaya ne. Su shigo da ƙwaya su siyarwa da 'ya'yan mutane don su samu kuɗi. Kwanan nan ɗaya daga cikin 'yan majalisa na Senate ya ce 'yan majalisun nan suna ta'ammuli da ƙwaya, wa'insu suna kawo ta, wa'insu suna ba 'ya'yan mutane. Wanda in ka je ka duba act na NDLEA za ga cewa da mutumin da ya fatocin ƙwaya da wanda yake sai da ita, duk hukuncinsu shine mai life imprisonment, ɗaure rai da rai. Amma yanzu ba abin da za a yi musu, ba abin da za a yi musu. Sun lalata yara, sun jahiltar da kwakwalwarsu, sun lalata kwakwalwar da ƙwaya da ganye. Amma sun manta cewa kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan zai kama ka da duk laifin da kai. Kuma wa'annan yaran da kuka lalata, wallahi wala yahmilunna afqalahum wa afqalan ma afqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Da nauyin yaran da kuka sa suka zama ɗan shaye-shaye, ɗan daba, da naku nauyin duk sai kun haɗa ku ɗauka a ranar alkiyama. Kana shugaban al'umma kana kawo mutane ƙwaya. Yanzu duk gari yanzu nan in zan koma Rijiyar Zaki sai na zaɓi unguwa, ma'ana sai na zaɓi hanyar da zan bi. Hanyar da ta fi sauƙi shine in bi ta kwari, in hau kan gada, in ƙara tsallaka. To me zai kai ni nan? Da haka ta wajen gari zan ta nan zan bi, ko in bi ta nan in zagaya, amma tsakiyar nan to ba zan ba.
Saboda ba sa ƙyale na mota, ba sa ƙyale na mashin, ba sa ƙyale na keke, ba sa ƙyale na nan. Kuma rashin imani, wai maimakon su ce ba mu waya, ni ka ce mun ba ni waya, ba ka zan ci da ita gobe sai wata. Amma sai sun buga ma ƙarfe sannan su ce ka ba mu waya. Double jeopardy, double damage. Ga sun karɓe wayar, ga sun hal illata ka. Kuma hukumomi suna kallo ba kawai saboda suna amfani da yaran shikenan. Wata rana ni da wani malami mai mota abokina ne, sai muka taho cikin gari, kawai sai ma ga wasu yara ɗan daba sun kora mutane kwalli, police station da kwalli. Muka ringa mamaki, muka wuce. Muna zuwa sai muka game da wani abokina a nan unguwar, mun ɗan yi wasan ƙwallo da shi. Sai muka ba shi labari, ya ce ai malam, dole 'yan sanda su gudu, yaran nan dai mu ba mu daman mu harbe su ba. Ɗaya kenan. Su kuma yaran nan muna takure za su sa mana makami su hallaka mu. Da haka ga ɗan sanda dole ya gudu. Ya ce kuma problem ɗin, ko sun ji ma cewa ana kama su, wani ɗan siyasa zindiki kawai zai zo ya fito da su. Wallahi police ne ya gaya min wannan. To ta al'amura za su gyaru? Sai dai Allah ya shirya da mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.